Kuma Allah ya taimaka, mai sauƙi ne kuma hanya ce mai sauƙi kuma mai nasara insha Allahu. Haka wannan fa'ida za a yi amfani da shi a ji daɗi. Ga mutumin da ya san gabansa yana ƙanƙancewa ko kuma bai da ƙarfi, bai da kuzari, to ga hanyar zai bi domin ya magance. Zai bi 'yan uwa suna yin kuka kan wannan matsalar fiye da sauran mata akan yawan tambayoyinsu, kamar ya fi yawa fiye da mata, kuma ga masu yawan bibiyar mu yawancin maza ne. To ina wace muka saba za mu ƙara basu wata fa'ida mai sauƙi kuma mai amfani. Ga yadda za a yi kuma a bi ta a samu nasara da yardar Allah. Duk wanda ya bi wannan fa'ida in Allah ya yarda za a samu sauƙi kuma za a dace. Ga shi abu ne mai sauƙi, ba yi da wahala, kuma ga abin za a nema ba su da wahala. Duk abin da ɗan mace ta nema kamar matsalar dai ga su nan kamar haka. Kowa dai a cikin mu dai, dukkan mu dai, kowa da kowa ya san wannan matsalar kuma ya san amfaninta. Abin da za a nema shi ne zuma, haka zalika albasa. Albasa ma kuma ba kowace iri ba, jar albasa. Da fatan dai mutane sun fahimta. Sannan an samu jar albasa, a samu namijin goro. Haka zalika in an same su, shi kenan. Sai ka samu zuma ɗin, kan ka same su to an gama. Ka samu albasa ɗin, ka yayyanka ta ƙanana ƙanana. Bayan ka yanka ta ƙanana ƙanana sai ka sa ta a blender, sai a markaɗe ta. Sai ka samu ruwa rabin kofi sai ka zuba shi. Sai ka samu zumar ka asalin mai kyau. Sai ka ajiye gefe, bayan ka haɗa sai ka samu albasan nan asalin ja, sai ka ajiye, sai ka samu namijin goron nan shi ma ka niƙa shi, ka haɗa su kamar ka haɗa su lokaci guda sai su yi gari, amma ka samu namijin goron ɗanye. In ka same shi sai ka samu zuman nan sai ka zuba. Bayan ka samu zuman nan ka ɗauki albasan nan. Ruwan albasan nan ka samu zumar cokali 10. Ka sha cokali 2 da in ka sa wani cokali 10 ka haɗa gauraya da albasa da namijin goron da ka cakuɗa. Sai ka sha cokali 2, cokali 3 da safe. In ka ci abinci haka da dare, da dare ka sha cokali 3. Ka ɗauki tsawon sati. In dai matsala ne tana kwana 3 za ka tabbatar da akwai nasara kuma za a dace da yardar Allah. Ga abubuwan za ku yi amfani shi ne hanya mafi sauƙi kuma mai nasara. Duk wanda ya yi amfani da wannan fa'idodin zai ji daɗi, zai biya wani labari. Ga kuma hanyar da za a bi domin a magance wannan matsalolin shi ne matatar da mutane da yin share ga sauran 'yan uwa al'ummar musulmi domin su amfana. Haka zalika in ka daina fashi kuma hanya ce mai sauƙi kuma mai nasara insha Allahu. Haka wannan fa'ida za a yi amfani da shi a ji daɗi. Ga mutumin da ya san gabansa yana ƙanƙancewa ko kuma bai da ƙarfi, bai da kuzari, to ga hanyar zai bi domin ya magance. Zai bi 'yan uwa suna yin kuka kan wannan matsalar fiye da sauran yawan tambayoyinsu, kamar ya fi yawa fiye da mata, kuma ga masu yawan bibiyar mu yawancin maza ne. To ina wace muka saba za mu ƙara basu wata fa'ida mai sauƙi kuma mai amfani. Ga yadda za a yi kuma a bi ta a samu nasara da yardar Allah. Duk wanda ya bi wannan fa'ida in Allah ya yarda za a samu sauƙi kuma za a dace. Ga shi abu ne mai sauƙi, ba yi da wahala, kuma ga abin za a nema ba su da wahala. Duk abin da ɗan mace ta nema kamar matsalar dai ga su nan kamar haka. Kowa dai a cikin mu dai, dukkan mu dai, kowa da kowa ya san wannan matsalar kuma ya san amfaninta. Abin da za a nema shi ne zuma, haka zalika albasa. Albasa ma kuma ba kowace iri ba, jar albasa. Da fatan dai mutane sun fahimta. Sannan an samu jar albasa, a samu namijin goro. Haka zalika in an same su, shi kenan. Sai ka samu zuma ɗin, kan ka same su to an gama. Ka samu albasa ɗin, ka yayyanka ta ƙanana ƙanana. Bayan ka yanka ta ƙanana ƙanana sai ka sa ta a blender, sai a markaɗe ta. Sai ka samu ruwa rabin kofi sai ka zuba shi. Sai ka samu Zumar ka asalin mai kyau. Sai ka je gefe bayan ka niƙa ne ka samu albasan nan asalin ja, sai ka je sai ka samu namijin goron nan shi ma ka niƙa shi ka haɗa su kamar ka lokaci guda sai su yi gari, amma ka samu namijin goron ɗanye. In ka same shi sai ka samu zuman nan sai ka zuba. Bayan ka samu zuman nan ka ɗauki albasan nan. Ruwan albasan nan ka samu zumar cokali 10. Ka sha cokali biyu da in ka sa wani cokali 10 ka haɗa gauraya da albasa da namijin goron da ka cakuɗa. Sai ka sha cokali biyu, cokali uku da safe. In ka ci abinci haka da dare, da dare ka sha cokali uku. Ka ɗauki tsawon sati. In dai matsala ne tun a kwana 3 za ka tabbatar da akwai nasara kuma da dace da yardar Allah. Ga abubuwan za ku yi amfani shine hanya mafi sauƙi. Kuma mai nasara duk wanda ya amfani da wannan fa'idodin zai ji daɗi, zai biya wani labari. Ga kuma hanyar da bi domin a magance wannan matsalolin shine matatar da mutane da yin share ga sauran 'yan uwa al'ummar musulmi domin su amfana. Haka zalika in ka yi fashi kwa channel ɗinmu nan muna buƙatar ka da yin subscribe. Sannan kuma danna ƙararrawa. Sannan kuma danna like ka ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da sa muku fa'idodi. Ku ci gaba da amfana ko kuma ci gaba da amfana dukkanin al'umma. Sannan matatar da mutane da tura sauran social media group WhatsApp da sauransu. Haka zalika duk mutum da ya tambaya za. Muna da group da ɗin gwaran na WhatsApp da Telegram kai. Za ka shiga cikin group ɗinmu domin tattaunawa da kai a cikin group. Haka zalika kuma muna son ga masu tambaya za su iya kai comment section. Haka zalika da masu buƙatar maganin mu da sauransu za su iya kiran lambar mu kai tsaye ko ka tura mana saƙo ta lambar tamu text kenan. Sannan za ka yi abin sadaka shine ka yi wa Annabi Rahama salati. Ku biyo mu cikin wata.